Nan gaba kaɗan Najeriya za ta koma amfani da iskar gas maimakon fetur. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Ƙungiyar Arogma da NNPCL sun yi haɗin gwiwa don kawo sauyi daga amfani da fetur zuwa gas. Ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta Arewa, Arogma, da haɗin gwiwar ƙaramin mai wato na NNPCL shirin gayyato kamfanonin ƙasashen waje don samar da sauyi zuwa amfani da iskar gas, musamman a arewacin Najeriya. Saboda shugaban Arogma Bashir Ahmad Dan Malam ne ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a Kano a ranar Juma'a. A cewar Dan Malam ɗin, Arogma tare da haɗin gwiwar NNPCL na shirin gayyato kamfanonin daga Qatar, Turkiyya, Jamus da India domin samar da iskar gas ɗin a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa Arogma ta riga ta tuntuɓi abokan hulɗarsu na ƙasashen waje kuma tana nazarin shawarwarinsu daban-daban. Shugaban ya yi nuni da cewa aikin zai zama babbar nasara ga Najeriya kuma zai zama wani muhimmin ci gaban ƙasar nan, musamman wato yankin na Arewa. A cewar Dan Malam ɗin, aikin zai sauƙaƙa tsadar rayuwa da cire tallafin man fetur ya haifar, musamman a arewacin Najeriya ɗin. Ya kuma ba hukumomin NNPCL bisa ƙoƙarin shiga tsakani wato don samar da aikin da kuma duk wasu harkokin masu ruwa da tsaki na ɓangaren mai. 'Yan Najeriya da dama na maraba da wannan ƙoƙari, sai dai fatanmu shine Allah ya sa shi kansa wato iskar gas ɗin ta zo da sauƙi, ba kamar yadda fetur ɗin yake ta hawa ba. A wannan satin ma an ji cewa wato dillalan man fetur ɗin sun yi bayanin cewa matuƙar dala ta ƙara tashi, to akwai yiwuwar man zai ƙara tsada, zai tashi daga 617 zuwa yanda kuma ba a sani ba. To fatan mu dai Allah ya kawo ƙarshen wannan annoba, Allah ya kawo mana ɗauki. A biyo ma cikin shirye-shiryen mu na gaba domin samun sabbin labarai da ɗumi su daga tashar mata ARA Digital.